Wallahi duk maganan da yake wai yana cewa wai wani yanzu wai kuma wai passport ɗina ko visa ne ko menene, wai sai nan da sati ɗaya, ko kuma wai in tafi Dubai. Ni wallahi ba inda za ni. Wannan dai inda na ce ina son in je nan za ni. Yawwa.
To ai kin gane ma? Ina ganin
Kawai na fi son in je Indonesia don ni na gaji da Dubai Dubai ɗin nan. Koyaushe Dubai Dubai Dubai. Aba.
To ai koma ina dai zaki je, ina ganin sai dai ki fara yin gaba. Ki tafi. Sannan sai in zo in same ki a can.
Maganan wannan kayan naka kenan?
Su ne ai.
To ba matsala. Idan ka gama sai mu he ka same ni a can kawai ai.
Ba matsala ki.
Ko ba haka ba? Kawai ni dai kawai dai in ka fita dai ka ƙara kiransa ka mai bayani gaskiya.
To ai ba matsala.
In gaskiya ko ni duk ƙasan ma sai na je. Daga Indonesia sai na daga Paris ɗin in maka Indonesia. Yawwa, da ni na gaji da wayannan ƙasashen.
Kai, ni fa zafi nake ji.
To ko esin ba ta yi ne, bari a tashi a kunna maka, bari in tashi in duba, na gaji ne wallahi.
To ni ruwa zan.
To shiga kawai ka watsa ruwa mana. Za ka fi jin sanyi. Ko dan zafin ranar nan da ake ne? Yaro yaro ne. Kai, wai kai wani irin maye ne?
In dai mai tattawa a kanki ne, ina ganin ban ji kunya ba.
Kai wallahi kafiya na ce. Shikenan kai ba za ka haƙura ba? Dole dai sai an shirya? To shikenan. Tunda dama ni ma ina son naka ai. Ba wai ba na son ka ba, ɓacin rai ne yasa.
Wai kina nufin kice da ni komai ya wuce?
Ga zahiri kuwa? Kana gani?
To waccan magana fa?
Tana nan, sai ka je kai ka ci gaba da shirye-shirye.
Alhamdulillah. Yanzu kike min batun da nake so na ƙarfin da zan koma gida in rasa yadda zan yi.
A'a to, tsaya fa da sharaɗi fa. A gaskiya sai dai ka je ka saki wannan matar taka ta gida. Tukunna in dai har kana so in aure ka.
Sweetheart, wallahi akwai matsala. Komai zan iya miki. Amma ki sani na aure yarinyar nan ne ba dan ina son ta ba. Binciken ki ya nuna miki kuma kin ga dahir cewa tun da nake da yarinyar nan ban taɓa son ta ba. Mahaifana suka takura sai na aure ta. Gudun kar in ɓata musu rai, in haɗu da fushin Ubangiji. Na yadda tun da kuma ta shigo hannuna take shan wahala. Tun da babu su, to yanzu in koma in ce wai zan rabu da ita. Ke ma kin san cewar akwai matsala. Zan samu problem da baba. Hakan nan mama ma za ta rabu da ni. Kuma aurenmu kuma da ke ba zai yiwu ba. Amma yanzu tun da na lallaba su, ke ma ki haƙura mana. Ai ke in ita ce ke ce ta gidi-gidi ko ta zahiri.
Shikenan to ba matsala. Don haka ka je yanzu kawai ka ci gaba da shirye-shirye. In ka gama sai a wannan, amma ni dai ka san dama ba na buƙatar komai. Ba abin da nake buƙata.
Na sani to, amma ni ina da buƙatu.
To idan kana da buƙata sai ka faɗa min.
Kin ga irin su da dai na san ne su dinan nan su cocktail da za a yi.
Duk wannan zan ɗau nauyinsu. Shi yasa na ce maka bana buƙatar komai.
To akwai kuma buƙatar kuɗi a hannuna ai saboda wasu abubuwan da ba sai kin sani ba.
A'a to su wa'annan ba matsala. Su lefe, su dina, su wace tsiyar, su kamu, su ƙauyawa, su meye. Kome da ka sani da za a yi a bikin nan, ni na yafe. Zan ɗau nauyinsa. Kai ma idan kana da buƙatar wani abu, sai ka sanar da ni. Kome zan mana.
Allah sweetheart.
To me amfanin kuɗi? Su fa kuɗi da su da maciji maganin su kashewa.
A biya buƙata kawai.
Shi ne magana.
A'a. Ko fa mun yi macin.
Kuma kai ma zan maka kayan fitan angwanci. Yawwa, ba sai kai wannan wahala.
To ai yanzu kawai ke za ki aure ni.
To me? Ai ba laifi ba ne.
Ba ɗan hannu saboda Allah yau muke tare da kai shekara da shekaru ba za ka fahimta ba. Shi zan aura, amma wai dan aure na da shi ba zai hana ni komai da kai ba, kuma ba zai sa in rabu da kai ba. Da haka yanzu ba kawai gudunmawanka za ka lissafo mu. Yawwa, kuma kai za ka yi mun kayan gada.
Kura uwar laifi.
Kayan gadon tun da tare da kai za a ɗana. A'a, don haka har da kayan gado sai ka haɗo. Kome kai za ka yi mun. Yawwa, don haka yanzu lissafo ma fara fara kirgo gudunmawa.
Ai wannan ba matsala ba ne ba. Kuturu da kuɗinsa alkaki ai sai na kasan kwano.
Wallahi tallahi.
Mu ci gaba da shan lemu. Kin san wani abu? Gashi dai lemukan nan iri ne, amma daga ganin alama gani nake kamar na hannunki zai fi zaki.
Kai ba ka fiye haɗama. To sai in baka wannan ɗin ai.
To ai shine in ki kika bani sai na ji na fi jin zakin saka wannan.
To an shi. Sai in baka ai. A ƙara dai, ƙara ka bambance test ɗin. Ba haka ba ne ba wallahi.
Ke?
Kaga. Kaga duk ku tsaya, duk ku tsaya. Wannan shine mijin da zan aura. Wannan ba wani maganan aure ne tsakanina da shi ba. Yauwa, gara in gaya muku gaskiya.
Jidda. Wannan wani irin katantanwa ce, wannan wani irin wasan yara ne. Ya zaki wannan maganar? Waye wannan da har kike gaya masa cewar shi zaki aura, wai ni wani da ni zaki aura da?
To ai duk abun bai zo da haka ba, kai ka san haka, kai ka san irin rayuwar da muke. Wannan shine wanda zan aura yanzu, ko ba haka ba? Wannan saurayi na ne na da, yanzu kuma babu wani abu tsakaninmu. Wannan ba wani duk wani abun da ka gani ba wani abu ba ne ba.
Ke da Allah dakata. Ni fa bana son wani sai shiga can kike kina fita. Ya za a yi ma kuma ya shigo mutane gida babu izini?
Saboda me ba zai shigo gida ba? A'a, ka ji ka. Dan ya shigo gida. Wallahi wannan duk abin nan da ka gani ba wani abu ba ne ba. Wallahi normal ne kawai, abokina ne yanzu. Babu wani maganar soyayya tsakanina da shi. Ka gane? Wallahi ni yanzu kai zan aura. Kuma na amince. Kaga da gaske.
To abin da ya sa da ke ji wannan yau dai ƙarshen tuka ƙarshen tuka-tuka Tik.
Tik.
Yau an kawo ƙarshen abin. Gashi yau har kwana ɗaya ma. Jiya ya kamata mu zauna ranar angwanci mu yi maganganu tuwa saboda kin gaji na gaji. Dole na ce kai mu bari dai sai da safe. Mun shigo sabon feji na rayuwarmu, mun ƙara shigowa wata sabuwar rayuwar. Yanzu zan ƙara so in san menene ba kya so, menene kuma kike so in ci gaba da yi miki.
Gaskiya ne, haka ne. To ai ni na daɗe da sanin abin da kake so da abin da ba ka so. Kuma kai ma na san ka fahimci abin da nake so da abin da ba na so. Saboda yau da gobe ai ta kori wasa, ko ba haka ba?
Sosai.
Don haka ni wallahi ba abin da kake mun, duk abin da kake mun daidai ne.
To ni dai gaskiya fi sabilillahi akwai 'yan abubuwan da zan ce da ke, despite da sabo turken wawa, na san kikin sani, to amma dai kishin nan naki sai kin ɗan rage shi. Waya dai ya kamata a ce waya ta ki dinga baya baya da ita, saboda ni ba so nake mu zauna lafiya.
Gaskiya.
Yawwa, yawwa, good. To tunda kika na fito kuma ni akwai abin da wannan yawan wayan nan da kike yi wadda kike sa ni in manta inda zan je, ki wallahi ki rage tunda dai kin mallake ni.
Ai ba matsala, in Allah ya da wa'ina abubuwa da an daina su. Layi ma ni layi zan canja yanzu wanda ba wanda ya san shi.
Shikenan.
Ko ba haka ba, kaga sai a zauna lafiya. Kuma maganan business yanzu so nake, tunda ya riga Allah ya yi auren na, kaga da an zama ɗaya. So nake cikin dukiyata Zan raba ta kashi biyu, in ajiye kashi ɗaya, in baka kashi ɗaya. Ka dinga zuwa Dubai kana saro kaya. Idan aka saro kayan nan aka kawo aka sayar, sai a raba riba kashi uku. Ka ɗau kashi ɗaya, in ɗau kashi ɗaya, kashi ɗaya kuma a ajiye ko da wata matsala za ta iya taso. Ko ba haka ba?
Sweetheart, a business ce ke.
Don haka yanzu ka shirya. Cikin satin nan za ka tafi Dubai. To me ake jira?
Amma tare da ke.
A'a, to ai ɗawainiyar sai ta yawa.
Honeymoon fa.
A'a.
Hakan nan za mu zauna.
Bari daga baya sai mu je honeymoon ɗin. Amma in mun tashi zuwa ba Dubai za mu je ba gaskiya, ni na san ƙasan da za mu je. Don haka na fi son sai lokacin yayi in maka bazata.
Ke dai Dubai kawai kasuwa kika mai da ita.
A ni kawai na gaji da ita ne.
Eh.
Kullun Dubai, kullun Dubai, kowa ya tashi Dubai, Dubai. Kowace ta tashi, kowace mace Dubai, Dubai. Ni kuma ai na ga na girmi wannan waje yanzu.
Wato ke kasuwa Sabon Gari kika mai da ita.
Na wuce wannan. Ni wala kaman Sabon Gari nake ɗaukanta.
Allah hajiya.
Tunda kowane Tom and Jerry ya tashi Dubai, kowace mace kawai da ta taso tana ji da kanta Dubai. To ai ni na girmi Dubai yanzu.
A tuntuni ni ne shaida.
Sai dai wata ƙasa kuma.
Ina gaya miki.
Ha ba ai an wuce wannan.
Ina gaya miki kina ji na, ni ne shaida.
Don haka yanzu ni yanda na ɗau Dubai kawai business.
Eh.
In je in yi business in dawo, amma in hutawa nake so in ji daɗi in yi nishaɗi, to ba Dubai zani ba, ni na san inda zani. Bari in lokacin yayi zan faɗa maka. Sai dai kawai ka ga na bugo maka biza na kawo ma. In ce tashi mu tafi. Me? Kai.
Wallahi da kika san katun in kina magana. Daɗi nake ji.
Wallahi kai da tsokana kake.
Wallahi.
To me? Ka gani na shiga ciki. Sweetheart, my love, my mangoroti, my kankanaci. Me haka kuwa? Gani na ka wani me yake damun ka ne, baka da lafiya?
Wallahi lafiya na kalau.
Me matsalanka?
Share kawai mu ci gaba da kawai da hira kawai.
Ni fa ka san a rayuwata fa bana son in dinga ganin ka cikin matsala fa. Bana so fa, saboda san da nake maka idan kana cikin matsala ni ma cikin matsalan nake. Kakka janyo min asara fa. Na fi son fa ka dinga kulan min da kanka fa, kakka janyo min asara. Gaya min meye damuwanka? So kake irin wayannan ƙananan cututtuka na hawan jinin nan su kama min kai in shiga uku? Baby, gaya min.
No, wallahi ba wani abu ba ne.
Baby, da Allah ka gaya min baby. Gaya min, ni na ce ka gaya min.
No, wallahi ba wani abu ba ne.
Ba zai yiwu ba fa sai ka faɗa min fa meye matsalan ka fa. Ai ba haka kake min kullum ba, kuma ba haka nake ganin ka ba a wannan yanayi. Ni fa sai ka faɗa min fa. Wallahi sai ka faɗa min. Ko in ma kuka.
Kin gane ba? To saki ranki, wallahi zan faɗa.
Faɗa min.
Wallahi wata 'yar harka ce, kin san da zaman banzan nan haka bana so, sai wani aboki na yayi magana, to shine za mu haɗa kuɗi wani business za a yi, za a zan siyo abu. Wallahi to shi kaɗinsa ma har sun fito na ne dai ban samu ba, kuma ina ta neman bashi haka. To na tambayi wani abokina, wallahi sai ɓata min rai ya ce wai babu. Ni dai kawai na san hana ne kawai.
Ka ji ka da wani zance dan Allah. Kai yanzu muna tare da kai, ni na ce maka fa duk wata matsalar da ta taso maka ka gaya mun fa zan ma fa. Ni na gaya maka ba ca nai ba fa, ba roƙa kai ba fa. Yanzu dan kuman 200,000 shine zaka je wajen wani ƙato ya dinga ɓata maka rai, ba za ka zo ka tambaye ni ba? Eh? Kaga turo min akawun number ka in ma transfer kawai. Kaji? Ni na fi son haka wallahi, in dinga ganin ka cikin walwala. Kome ita rayuwa ba ta tafiya daidai sai kana cikin nishaɗi. Gaskiya turo min kawai in sa ma baby. In dai wannan ce matsalan ka, ni wallahi in ma ya fi 200,000 ga yamin. Daga naira 1 har zuwa miliyan 100 zan maka maganin.
To wallahi ni kuma ne miki alƙawarin ana kawo business ɗin nan zan biya ki kuɗi.
Ba na so, na yafe. Zan ma ƙara maka wata 200n a kai, ka je ka yi 400. Ko kuma in kana da wani abin da za ka yi sai ka yi da su. Zan baka 400,000. In ma ba ta yi maka ba gaya min ko nawa ne, ni zan iya Gaya wa kowaye ya bani in baka, me amfani?
Allah, sweetheart. Kai. Shi yasa akwai lokuta da dama da idan ina tunani sai na gano cewar tunani na baya karewa sai na haɗa da sunanki ko kuma na ga fuskarki. Shi yasa ban gajiya da kallon ki a kowane irin lokaci sai na zo gidan nan. Abu na farko shine duk wanda ya rasa ke yi asara. Eh.
Saboda me kuma?
Abubuwa da yawa. Eh, ai mutuncin ki ma kadai ya isa mutum ya kare shi. Ni yanzu fi sabilillahi banda irin abubuwan arziki kuma a ce problem ina in ya zo kuma shikenan an ɗauke.
To me amfani na ne? Kai ma in kana da ciran daban da shi ba za ka yi mun ba? Ai za ka yi mun.
Sosai.
To ai ita dama zaman duniya cuɗe ni in cuɗe ka ne.
Wannan gaskiya
A ni fa ka gama min komai fatin da har ka amince ka yadda da ni kuma ka ce za ka zauna da ni.
Wallahi. Wallahi.
Baby, tashi mu shiga ciki.
A guje ma kuwa. A guje ma kuwa.